A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Wani albishir ne kuma da kyauta da zan ma wasu, ya kamata a ce na yi musu ne a private ni da su. Amma duba da yanayin channel ɗin da kuma yanayin mutanen da suke bibiya a channel ɗin, sai muka ga ya dace mu faɗe shi kowa ma ya ji, domin a gudu tare a tsira tare. Amma wani abin da zan faɗa babu wanda zai mu amfani sai wadda ta kauda sanyi infection a jikinta. So akwai bayan Allah da muka haɗa wa magani kuma sun kira sun yi godiya cikin yardar Allah. Ba iyawanmu ba ce kuma ba wai mun fi kowa ba ne, a'a, sai dai kawai wani ga dakatar wajen Allah subhanahu wata'ala shi yasa aka warke. Ba wai don mu mun iya ba ne, ba kuma mun fi kowa ba ne, a'a, wallahi wannan al'amari ne daga Allah. Za mun ba wasu sun warke, wasu kuma sun sha ba su warke ba, suna nan suna ƙara ci gaba da shi. To waɗanda suka warke mutanen suna da yawa. Shi yasa da mana ce musu idan kuka kauda sanyi infection za ku sha, ba sai kun sha wani abu ma, ni'ima ku za ta riƙa saukowa, musamman idan ana mu'amala da abin da ya shafi lemu, madara, zuma. Ga wannan abin da na faɗa, na faɗe shi kwanaki, zan ƙara faɗa shi yanzu. Idan kika kauda infection, ke da kanki zaki ba da jin sha'awa tana damun ki. So idan kina so ki hana mai gida firar dare, hana mai gida firar dare kenan. Har in kina da buƙatar ki hana shi duk inda ya je zai tuna ki zai yi gida. To ga wani ɗan haɗi ɗan ƙarami ba mai yawa ba, amma ku samu nonon raƙumi mai kyau. Nonon raƙumi mai kyau. Akwai na kanti yana nan mai kyau ana siyarwa. So ku samu mai kyau. In kuma kuna wajen masu raƙuma ne irin masu kiwo ana kawo mai kyau, shi ma ku ce da Allah su ba ku nonon raƙumi mai kyau. Wannan haɗin sunan shi kenan, hana mai gida firar dare. Wannan kuma shi ake kira da cewa a ko kuma bari na ƙyale ku, kar in cika muku daɗin. Don aka cika muku daɗin kuma wani lokaci ba ku da abin da za ku zo kuma ya zamanto kuna wahalar da mutane. Kuma wani lokaci ba ku da kirki. To Allah ya sa mu dace. Idan kika haɗa wannan haɗin, bacin kin kawar da sanyi da infection, ni'ima ki za ta sauko. Za ta sauko in kika haɗa wannan haɗin. Wallahi za ki ji kin fara tsiyaya haka ba abin ga. So abin da za a nema kenan abu biyu. Za a samu nonon raƙumi kamar yadda na gaya muku mai kyau. Sai a samu riɗi, kantu, simsim. Kamar na faɗe shi amma ban yi tunanin na faɗa muku wannan ba. Za ki iya haɗa nonon raƙumin da garin guri ɗaya, ki rinƙa sha. Shi ma yana saukar da wannan ni'ima da ne muku magana. Insha Allahu rabbi, shi garin, shi simsim ɗin, a haka yanda yake ba niƙa shi za a yi ba, a'a, haka yanda yake za ki wanke sai ki sa shi a cikin nonon raƙumi, ki riƙa shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Za ki ga abin da zai kasance. Da fatan kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.